نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannu mu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akaram kallah, da farko mune maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجود، إن شاهد شهود.
To insha Allah, kamar yadda a shirinmu da ya gabata malam ya ɗauko mana bayanai yake labarta mana abubuwan da aljanna ta ƙunsa. In Allah ya so, a wannan shirin malam zai ɗora ne daga inda muka kwana a jiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Mun ɗauko bayani inda muka ce Allah ya kira aljanna da sunaye daban-daban, wanda muka zaɓi guda 10 saboda su suka fi maimaituwa. Akwai aljannatu, akwai darus salami, akwai darul khuldi, akwai darul muqamati, akwai jannatul ma'awa, akwai jannatu adanin, akwai alfirdausi, akwai jannatul na'im, akwai almaqamul amin fi maqamin amin, akwai maq'ad sidiqin.
Na'am.
To ba mun yi wannan bayani muka ce Allah ya tsarawa 'yan aljanna ni'ima kashi biyu. Akwai abin da muka kira anna'imun nafsi, akwai anna'imul hissi. Akwai jin ni'ima na daɗi, haka kawai ka ji daɗi a ranka, wanda mun ce wannan yakan biyo wa mutum ta kunnensa, ya ji magana mai daɗi, ko ya biyo mutum ta idansa, ya ga abu mai daɗi, ko ya biyo mutum ta hancinsa, ya shaƙi abin da zai faranta masa rai na ƙamshe-ƙamshe masu daɗi, ko ya biyo mata ta bakinsa, ya wato ɗanɗana abu mai daɗi, ko ya biyo masa ta hannunsa ko jikinsa, wani abu ya taɓa shi ya ji daɗinsa. Muka ce aljanna babu sanyi mai yawa saboda ba shi da daɗi, babu zafi mai yawa saboda ba shi da daɗi, babu maganganu marasa daɗi da za su tushe ma kunne, kamar yadda babu abin da zaka gani da idon ka ya ɓata maka rai, ba abin da zaka shaƙa da hancinka hankalinka ya tashi, da ba wari, ba samami, ba ɗoyi, ba dukkan wannan dangogin. Sannan a baki ba abin da zaka ce yayi tsami ko yayi bauri ko yayi kaza wanda yake ba daɗi a baki.
Na'am.
Ko ka ce abincin da na hango ban ji daɗin ganinsa ba, ko ka ce abin nan da na shaƙa ban ji daɗin shaƙarsa ba. So da Allah ya kare wa mutane a cikin aljanna, ba za su ji a jikinsu wani abu mara daɗi ba. To muka ce farkon ni'imar da Allah zai wa 'yan aljanna shine ba su labari mai daɗi. Shine ya zo a hadisin Bukhari da Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce Allah subhanahu wata'ala zai ce, ya ku 'yan aljanna, sai su ce mun amsa maka ya mahalicinmu, kuma da arziki tare da kai, duk alheri kuma yana hannunka. Sai ce kun yadda? Suka ce me yasa ba za mu yadda ba ya Allah, ga ba mu abin da baka taɓa ba kowa daga cikin halittarka ba. Yace to bana ba ku abin da yafi wannan ba? Su ce to menene yafi wannan? Sai ce na saukar da yarda ta akan ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada. To wannan kalma da Allah zai ga an aljanna, kamar yadda za hadisin Bukhari da Muslim, to sun gama jin daɗi.
Na'am.
Shi yasa wani hadisi yake cewa wato za a zo da ita kanta mutuwa. Wani abu da za a wayan aljanna shine za a zo da ita kanta mutuwa da take ɗaukar ran mutane.
Na'am.
Za a zo da ita, a mai da ita kamar wato rago wanda yake mai ƙaho kuma mai ratsin fari da baƙi. A tsayar da shi tsakanin wuta da aljanna. Sai ce ya ku ‘yan aljanna, kun san wannan waye? Sai su ɗago kansu su duba su ce wannan shi tace mutuwa.
Na'am.
Sai ce ya ku ‘yan wuta, kun san wannan menene? Sai su ɗago kansu su duba su ce wannan ita ce mutuwa.
Na'am.
To sai umarni a yanka ta. Sai ce ya ku ‘yan aljanna, dawwama dindindin titir ba mutuwa. Ya ku ‘yan wuta, dawwama dindindin titir babu mutuwa.
Wayyazu billah.
Kamar da zuwa hadisin Muslim mai lamba ta 2849. Haka nan a hadisin Abdullahi dan Umar, wanda shi ma zo na Imam Muslim mai lamba ta 1850, sai ce sai yan aljanna su ƙara farin ciki cikin farin cikin da dama suke ciki, sai yan wuta su ƙara baƙin ciki bisa baƙin cikin da dama suke ciki. To kaga wannan duk ni'ima ce wacce ake kiranta anna'imul nafsi, wato ka ji daɗi a ranka, a faɗa maka wata kalma da za ta sa maka daɗi ko ta sa maka farin ciki ko ta ƙara maka annashuwa.
Allah ya tsare.
To aljannan nan Mun ce tana da abubuwa da dama, daga ciki akwai ƙoramai. Ka san ɗan adam ya damu da ci da sha.
Na'am.
To shi yasa Allah ya masa tanadin abinci da abin sha, ba mai yankewa ba, ba mai ƙarewa ba, ba mai lalacewa ba, ba mai kuma gimsarwa ba, sai dai mai gamsarwa. Kasa akwai gimsa, akwai gamsa, gamsuwa.
Haka ne.
Gimsuwa shine ka ji abu ya nashe ka haka ka gaji da shi.
Ya ishe ka.
Eh, shi kuma gamsuwa shine ka gamsu cewa abincin nan ya kai abinci. Wacce ta dafa abincin nan ko wanda ya dafa abincin nan ya ƙware. To ita kanta dafuwa ai kaga akwai ɓata lokaci a je a dafa ɗanye, shi kawai komai a cikin aljanna yadda kake son sa haka yake. In ɗanye ne ɗanye ne, in dafaffe ne dafaffe ne. So ba sai an je kicin an dafa kayi ta jira kana jin yunwa kafin a kawo ba, ko a wajen dafuwar a sa gishiri yayi yawa, ko a sa magi yayi yawa, ko a sa kafi zabo, ko a sa wani abu. To shi yadda kake jin sa a ranka kake so ka ci shi ka ji, ba sai ka ɗanɗana ka ce wannan abin a ƙara min gishiri ko a ƙara mai ko a ƙara sukari ba. To babu wannan a cikin aljanna.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce masalul jannati allati wa'idal muttaquna, kwatankwacin aljanna wato wacce aka yi tanadin ta ga masu tsoron Allah. Allah ya sa muna ciki.
Amin, amin.
Fiha anharu min ma'in, a cikinta akwai ƙoramai, akwai tafki tafki na wato dangogin ruwa, amma gair asin, ba tsami, ba zartsi, ba kanwa. Duk wani abu da in ka sha ruwa a ranka zaka ji ranka ya ɓaci, ko kaga ya gurɓata, ko kaga ruwan nan yayi hazo-hazo, ko kaga ruwan nan yayi kala-kala, ko kaga ruwan nan yato ya haɗu da wani abin da ranka ba zai so ba, ko yayi ƙasa-ƙasa, ko yayi ƙura, ko yayi haki-haki, ko yayi tsaki-tsaki.
Na'am.
Duka babu wannan a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Wa anharun min labanin, sannan ga ƙorama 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 ta dangogin nono. Don ba a ce ƙorama ɗaya ba, ya nuna nonon ma kala kala ne, sai irin kala wanda kake so. Amma da yake nonon duniya yana gurɓata, yakan yi tsami, yakan yi kumfa, yakan lalace, yakan yi wari, sai Allah ya ce lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanansa na asali ba zai canza ba saboda ya kwana ko ya wuni ko ya shekara ko ya yi wata, ba zai canza ba. Wa anharu min khamrin, sannan Allah ya ce akwai teku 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 mai yawa, ita kuma wannan teku teku iri iri min khamrin, ita kuma ta giya ce da dangogin giya. Amma lazzatin, ba giyar duniya da zaka sha ranka ya ɓaci kuma ka bugu ka yi marisa, mutum ya zo ana ya yi marisa ya sha kafsu, to ba irin wacce zai sha ya bugu ya yi marisa ba ce. Lazzatin mai daɗi ce lisharibi na ga masu sha. Wa anharun, Allah ya ce bayan wannan akwai wasu ƙoramun kuma min asalin, ita kuma ta zuma. Zuman nan ba kashin kuda wanda ya yi kashi ba, a'a, asalin ce zuma ce musaffa amma tatacciya. Walahum fiha min kulli thamarati, Allah ya ce duk wani ɗan itace da kashina to akwai shi aljanna. Wa magafiratun, tare da wannan fa ba wai ana yi da laifi ba ne, ba maganan tashi ai sallah ko tashi ai azumi ko tashi mu tafi itikafi ko tashi mu tafi makaranta ko an kira sallah, ba wani abu da za a yi, duk an daina ibadar ma, sai godiya Allah kawai da tauhidi.
Allah ya sa mu na ciki.
Amin. Wa magafiratun min rabbihim, da kuma gafara daga Allah. Allah ya ce kamar huwa khalidun fin nari, yanzu wannan zai zama kamar wanda zai dawwama a wuta, wasu kuma an hamiman, kuma a shayar da shi ruwan zafi, faqatta'a am'a'ahum, ya dinga tsintsinka hanjin cikin su. To kaga a nan an gama ni'ima dangane ga abin da ya shafi abin sha. To sai Allah ya dawo kuma mata. In ka san mutum kuma ya ci ya sha, sai kuma iyali. Sai Allah kuma ya maganan irin su kuma yanayin matan da za a haɗu da su aljanna. Yace fihinna qasiratu tarfi, a cikin aljanna akwai waɗanda suka takaita ganin su, su kawai mazan su suka sani. Isa na gaya ma ba rigima aljanna, ka ga matata ko na ga matarka, wato wannan ba za ka ji cewa zan ƙwace ma mata ko za ka ƙwace ma mata ba. Ba a jin wannan aljanna.
Haka ne.
Qasiratu tarfi ne kawai, an takaita santa da soyayyarta kawai ga mijinta. Idanta baya kallon kowa sai mijinta. Dan kakai kishi cewa to ko akwai bazawara, Allah ce lam sunna insun qablahum wala jan. Babu wani dan adam ko wani aljani da ya taba kusantar waɗannan matan kafin mutum ya zo. Da haka aljanna kabba bazawara. Ko mace bazawara ce in ta mutu, kawai ta bazawara ta ce ba ta shiga aljanna ba. Ka za akwai wata tsohuwa da ta zo ta ce ya Rasulullah, roƙa mun Allah ya sani aljanna. Sai manzo Allah ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Tana jin wannan sai ta fashe da kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da ake nufi ba wai zaki shiga aljanna kina tsohuwa ba ne, za a mai da ke yarinya ne yabba na bakwai.
Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Saboda haka kowa budurwa za ta koma. Kada ki ce na yi tsawo, ki bari ki shiga aljanna ki ga yadda zaki zama. Ko ki ce na yi gajarta, ko ki ce ni da ma fa kiban nan tamun yawa, ko sirantan nan tamun yawa, ko wannan langalangan, ko wannan hancin nawa da ya murgude, ko wannan idan nawa da ya loko, ko wannan wato hannaye nawa da suka waskace. Duk gyara mutum za shine inna an sha'ana hunna insha'a. Sabuwar kila za a wa mutum. Duk wata tawaya da kake ga an maka a duniya, to za a gyara ta. Duk wata kala da mutum yake so, gajere ba dole ne kuma ya ci gaba da gajarta ban baya so. Dogo ba dole ne ya ci gaba zama da dogon ba dan in baya so. Siriri ba dole ne ya ci gaba da zama siriri ba, ko mai kiba ya ci gaba da zama mai kiba ba. A inna ansha'ana hunna insha'a. Su kuma ta Allah faja'alnahunna abkara. So da za a mai da su ƴan mata. To sai wannan mata ta nan ta yi dariya. So da kan an shiga aljanna dawowa za a yi asali. Kuma ba za a ce sai an sake tsufa a sake dawo da ita ba, haka za ta zauna kuma dindindin.
Ba canji.
Ba canji. Kar ta ce to kuma na tsufa sai a sake dawo da ni, mu ce a'a, an dawo da ke kenan, haka zaki ta zama dindindin. In ma wani abu ya faru sai a sake koma yadda ake. To sai wani gurin Allah ya ce wa hurin in, da masu daradaran ido, su ne muke kira hurin ini, masu daradaran ido. Ka amsalin lu'lu'il makanun, Allah ce kamar lu'lu'i ne, wato diamond ne wanda yake rufaffe, kura ba ta taɓa shi, kuma wato baya soshewa, baya gogewa, ba kuma ya wato yin kura. Jaza'an bima kanu ya'malu ne, ce wannan sakamako ne na aiki. Gudu ce muttaki'ina ala sururin, Allah ce su ‘yan aljanna sun wato kashin gida akan gadaje masfufa, waɗanda su kuma an kwallace su da wato ado iri-iri. Allah ya ce wazawwajnahum bihurin in. Allah ya ce ko mun daura musu aure da hurin in. Kawai ne ya ce ai kawai da naje kwasa zan yi aure, za a yi ai. Kaga Allah ya ce aure ne ko wazawwajnahum, yawa aure za a daura. Sawa waɗannan matan gaba ɗaya an shafa fatiha matan ka ne. Saboda haka ba matsala cewa wata ko za ku rabu ko wani ya shigo, a matarka ce kawai dama. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata hema da aka yi ta da lu'lu'i, lu'lu'in aka kwakule, katan lu'lu'i aka samu sai aka kwakule tsakiyarsa, to cikin shine gurin zaman. Ka san aljanna ba maganar ruwa, nan ne zaka ga dan lu'lu'i a tafin hannu ana cewa wannan ai mai tsada ne. To shi aljanna katan dutse zaka ga an rarake shi, lu'lu'i ne a gida a ciki, a gida a cikin lu'lu'in, saboda an zo ƙarshen arziki. Ba maganar fatalauci na gaya ma ko maleja aljanna.
Haka ne.
Faɗin wannan lu'lu'in wanda aka fafake ta aka yi gida ya kai mil 60. Kamar daga nan zuwa ina kenan, mil 60. Kuma kowane wato ɓangare na ɓangaren suna hango waɗanda suke ɗaya ɓangaren. Wato katanga ce, amma in kana sha'awar ka ga na waje ko na waje yana sha'awar ya gana ciki, sai kawai abin ya koma gilas. In ko baka so a ganka sai kuma ba gilas ba. So da haka yadda ka kaddara shi haka zai zamo. Wani gurin Allah ya ce cewa lakin allazina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabaniyatun tajri min tahtiha al-anharu wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah ya ce sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah suna da wasu ɗakuna, burbushin su ma akwai wasu ɗakuna, kaga gini kan gini kenan, hawa hawa, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashi. Alƙawarin Allah kenan, shi ko Allah baya saba alƙawari. Malam Ibn Kasir yayi wani sharhi a nan yake cewa Allah ya bawa bayinsa masu arziki labari cewa suna da wasu gidaje a cikin aljanna, shine wato wasu irin benaye ne dogaye wanda aka gina wani akan wani. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Abi Malik al-Ash'ari, haƙiƙa a cikin aljanna akwai wasu gidaje ana ganin ciki ta waje, ana ganin waje ta ciki. Allah ya tanadinta ne ga wanda ya ciyar da abinci, ya tausasa magana, ya kuma biyar da azumin nafila kan azumin nafila, kuma yake yin sallama wa mutane in zai wuce, ko ya san su ko bai san su ba, sannan yake sallah da daddare lokacin da mutane kowa yake sharar bacci, to shi in ya tuna girman Allah sai ya tashi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wani tubali na zinare, akwai tubali na azurfa, taɓanta kuma almiski ne mai kamshi, ƙasar aljanna kuma lu'ulu'i ne da yaƙuti, turɓayarta kuma za'afaran ne. Wanda ya shiga zai sha ni'ima, ba zai ƙara damuwa ba, zai dawwama, ba zai mutu ba, kuma tufafinsa ma ba za su tsufa su lalace a canza wasu ba, sannan kuma ƙuruciyarsa ba za ta ƙare ba.
Duk sai mutum ya shiga aljanna tukunna sannan zai gamu da waɗannan, muna fata muna ciki.
Amin ya Allah.
Sannan kuma sai aka yi maganan abinci, kaga an yi maganan abin sha, an yi maganan mata, sai kuma aka yi maganan abinci. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, kayi bishara ga waɗanda suka yi imani suka biyar da aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin tajri min tahtihal anharu, ƙoramu wanda aljanna take, ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin ta ta dawama a gare su. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan, duk sanda aka azurta su daga wani arziki daga cikin ƴaƴan itacen aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min, asce ai irin wannan aka kawo mana ɗazu. Wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi yayi kama a kala, amma ya bambanta a ɗanɗano da launi.
Na'am.
Walhum fiha azwajun mutahhara, suna da mata da aka tsarkake su. Tsarkakewa duka kala biyar din, an tsarkake zuciyarsu, ba hasada, ba kishi, ba rigima, ba komai. Sannan an tsarkake gangar jikinsu, ba za su yi dauɗa ba, balle a ce ta yi wanka, ba za ta yi datti ba, ba za ta yi annakiya ba, ba za ta yi wari ko tsami ba. Tufafinta da gurin kwananta da zuciyarta da komai nata mai tsarki ne. Jinin al'adan nan ma an daina yin sa fa, dama dalilin yin sa don haihuwa ne, to an daina yi. Jinin bikin ma an daina yi, saboda shi sai an haihu ake yin sa, to shi ma an daina. Balle kuma jinin cuta, ba fa asibiti fa, ba batun a ce a je asibiti aljanna, domin kaga ana zuwa asibiti ai larura ce ta taso.
Haka.
Ko kuma a ce ga wani abu na ɗaware, abin kashe gobara, ko gobara ta tashi, to babu. Duk abin da zaka gani ya bata maka rai dama ba ma zai faru ba. Allah ya ce hum fiha khaliduna, za su dawama a ciki. A rugu yake cewa innal muttaqina fi zilalin wa uyun, masu tsoron Allah suna cikin inuwa kuma da ruwa da ke gudana. Wa fawakiha, duk wani dan marmari akwai, bima tahuna, wanda suke sha'awa. Za a ce kulu wa sharabu, ku dai ku ta ci ku ta sha hani'an da farin ciki, ba ci mai kosawa ba, ba ci mai gajiyarwa ko mai gimsarwa ba, a'a, ci na dindindin. Bima kuntum ta'amaluna, saboda aikin da kuka jajirce kuna yi, kuma Allah ya biyar da rahamarsa akai. Inna kazalika najzil muhsinina, duk mai kyautatawa Allah ya ce haka za mu yi masa. Wani bai cewa fawakiha mimma yatakhayyaruna, da 'ya'yan itace amma fa wanda suka zaba da kansu. To da yake dan adam akwai cin nama, sai Allah ya ce wala hami tsairin, akwai nama na tsuntsaye. In an ce tsuntsaye haɗa kaza, dan ne malamai suke ganin kamar naman tsuntsaye kenan ya fi daɗi, domin shi Allah ya ambata 'yan aljanna.
Na'am.
Kaga kamar su kaji, su zabi, su talatale, su jimina, su ɗan shila, su waye, duk dai abu mai tashi. To an nuna kamar naman waɗannan shashin ya fi na masu ƙafa huɗu daɗi.
Na'am.
Da yake daɗi shi ya dangana ga irin yanayin abin da mutum yake jin daɗin a ransa. Wala hami tsairin, sai Allah ya ce mimma yashtahuna, dan kada wani ya ce to ai ni kaza bata daman ba, ko ni zabo bai zama ba, kuma gashi Allah ya ce zabo za a ci aljanna ko kaji ko wai, sai Allah ya ce mimma yashtahuna, sai irin wanda kake sha'awa.
Na'am.
Kaji jin daɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ta ƴan aljanna suna cin abinci a ciki, suna shan ruwa, amma fa ba sa kashi kuma ba sa face majina, ba sa yin bawali. Wato kamar fita abincinsu in suka yi gyatsa, to shikenan sai mutum ya dawo empty, sai cikinsa ya dawo ba komai. Ko kuma ya yi dan gumi haka sai ya ga almiski ya fito. Za a kimsa musu a ransu suna jin tasbihi da tahmidi kamar yadda ake kimsa musu, wato kamar yadda kake numfashi, kaga numfashi fitowa yake da kansa, to haka mutum zai ga tasbihi da tahmidi yana fitowa da kansa daga jikinsa.
Na'am.
To da kaga ashe an gama faranta wa dan aljanna rai, an gama cusa masa jin daɗi, an gama kyautata masa. To sai tambaya shine, to ina tafarkin tafiya aljanna?
Me za a yi duk waɗannan abubuwa?
Me za a yi duk waɗannan abubuwan su tabbata? To na farko dai imani da Allah da manzansa, da dukkan rukunan imani, sai ƙaunar Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahama Allah da tsoron azaba Allah da yi na yi bari na bari. Sai ƙaunar manzan Allah da girmama manzan Allah da san manzan Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yi na yi bari na bari wanda suka tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan duk hanyoyi ne da suke kai mutum aljanna.
Na'am.
Bisa Allah ya ce wa man yuti'illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah ya bi annabi, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah zai shigar da shi aljanna wanda koramu ke gudana ƙarƙashin ta, zai dawama a ciki, wa zalikal fawzul azim. Sai neman ilimi.
Lalle wanda ya kama neman ilimi ya kama tafarkin aljanna, kamar da za hadisi, man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama tafarkin neman ilimi to ya kama tafarkin aljanna.
Na'am.
Sannan akwai kuma ai imani da aiki na ƙwarai, kamar yadda wannan aya ta nuna da sauran ayoyi. Akwai tsayawa da rukunan musulunci da rukunan imani a bisa fuskar cika. Akwai kyawawan halaye sukan kai mutum aljanna. An tambayi manzo Allah mai fi shigar da mutane aljanna, yake cewa akwai ciki hali mai kyau. Hali mai kyau, Allah ya azurta mutum da imani da gaskiya da mutunci da hali mai kyau. Kyawawan halaye, wato mu'amala kenan da mutane su ga sun gamsu cewa mu'amalan nan mai kyau ce, to yana kaiwa aljanna.
Na'am.
Sannan sada zumunta yana kaiwa aljanna. Mutumin da Allah ya azurta shi da sada zumunta, na ya ce la da kul jannata qati. Sannan yin sadaka musamman ga talakawa da miskinai. Wannan sadaka ɗin da muke renawa, ɗauki 5 ba wancan, ɗauki 10 ba wancan, ɗauki 20 ba wancan, wancan ya zo da larura asibiti da kati ka sai masa magani, wancan ya zo matarsa tana kwance a asibiti a taimake shi, wancan ya zo ɗansa bai zai iya biyan kuɗin makaranta ba a biya masa, wancan ya zo da larura iri kaza ɗin nan da muke ga ana damun mu. To wannan damun namu da ake, Allah ya ƙaro masu damun mu ɗin, kuma Allah ya ƙaro mana abin da za mu ba masu damun namu.
Amin.
Domin daman Allah yana son ka da rahama, sai ya baka abu sannan ya sa wa bayi bukatan wannan abu. Sai su zo gurinka dan nema, ko ilimi ne ko kuɗi ko wata dama.
Haka ne.
Idan ka riƙe ka ƙi ka ba bayin, to sai Allah ya ƙwace daga hannunka ya ba wa wanda zai ba su. Dan ka ƙi wa Allah hidima ga addininsa ko ka ƙi wa addinin Allah hidima, ba yana nufin addinin Allah zai ci ƙasa ba ne, kai ne za ka ci ƙasa. Idan kuɗi kake takama da shi ka ƙi ka taimaki addinin Allah, sai Allah ya wa wani kuɗi, tunda rana ɗaya ma Allah yana wa mutum kuɗi, sai wa wani kuɗi na tashin hankali, na kwanciyar hankali. Na ce akwai kuɗi na tashin hankali, to ƙara mu kira su na kwanciyar hankali, waɗanda zai taimaka wa jama'a da su kai kai ta mamaki. Haka ne idan ilimi Allah ya baka sai ka noƙe, ka ƙi ka fito ka karantar da jama'a, ka yi haƙuri da halinsu da ɗabi'arsu da tambayoyinsu da wautarsu da yanayinsu, wani ya ce an masa daidai, wani ya ce ba a masa daidai ba, wani ya addu'a, wani ya tsi, to duka tattara wannan ɗin kai haƙuri ka ci gaba da karantarwa. In ka ƙi, sai Allah ya kawo ni mai ilimin da ya fi ka shi, sai ya ci gaba da yi ɗin, kuma jama'a su ta masa addu'a. Haka nan idan mulki Allah ya baka sai ka ƙi yin adalci, ka ƙi yin gaskiya, kawai kake cutar jama'a, to Allah sai ya kawo ƙarshen mulkin naka ta hanyar tenuwa ka ta ƙare, ko ai ma juyin mulki, ko ka mutu kana kai, ko wani dalili ya sa kai kanka ka gaji ka sauka. Sai Allah ya kawo wanda zai wa mutane abin da suke so su ta masa addu'a.
Haka ne.
Haka nan wani ofis Allah ya baka, maimakon kai amfani da ofis ɗin ka taimaki jama'a, ka tare haƙoƙinsu, fayil ɗinsu ya tsaya a gabanka, kana ga ka sa wancan hannu ya ci gaba ko ka ba wancan dama ya wuce, kai ba za ka yi ba, kana baƙin ciki, kana jin haushi wasu su ci gaba. To kana nan kana nan sai ga takarda daga sama cewa an ɗauke ka, ko kai wani laifi a cire ka, a kawo wani mutum ya ce duk fayil ɗin na a sa hannu, duk kowa ya je inda Allah ya kai shi, ba ni na kai su ba, Allah ne ya kai su. Ko ma ni abin farin ciki ne a gare ni a ce wani ya ci gaba ta hanya ta, don haka zo in sa maka hannu, ko bayan duniya za ka je ka dawo, je ka dawo. So da haka in ka ƙi wannan sai ka haka. In kaki Allah ya baka sai ka zama ka ƙi kai wa addini hidima, kana nan kana nan sai ka ga an maka ritaya, ko tenuwa ka ta ƙare, ko wani dalili ya sa an sauke ka, ko an kore ka, ko an ɗaure ka ma, sai ka ga wani ya zo ya hau kujerar kuma ya ci gaba da yin abin kirki, ana masa addu'a. Haka mutum ya samu dama ya roƙi Allah ya bashi damar, in ya bashi kuma ya roƙi Allah ya sa ya taimaki al'umma da wannan damar, don ita ce amfanin damar, ba wai dan kai kaɗai ba.
Na'am. Haka ne.
To haka nan girmama bako yana cin abubuwan da yake kai mutum aljanna. Idan mutum ya yi baki, to yana daga cin abin da ke kai mutum aljanna ya musu abinci mai kyau ya ba su. Sai dai in kaga bakon zai daɗe, to sai a mai da shi yadda ake cin abincin gida. Ka san wani in ya ga ka masa kaji yau, ka masa gobe, sai ya ɗauka kullum ma haka za a yi ta yi.
Ka ce yaushe zai koma?
Sai ce ai zan dan kwana 2 tukunna. To sai a kawo masa abinci irin na gida. Dama wannan wai an dan masa karamci ne kwana 3 dan ya ji daɗi. To an kaga cewa ya kwance kaya, sai a mai da shi irin abincin gida, a ce to a sa masa kwano yadda ake sawa kowa. Akwai biyayya ga iyaye, akwai ambaton Allah, akwai rahama, masu jin kai Allah yana jin kansu, akwai yaɗa sallama, akwai tausayin talakawa da na ƙasa, akwai taimakon mutane wajen biyan bashin su. Duk wanda yana cikin dalilin da yake kai mutane aljanna.
Na'am.
Da'a ga Allah da manzansa kamar yadda aka ambata, gaskiya a cikin magana da aiki, ba da amana, cika alkawari, kyautatawa makota, kyautatawa marayu, sauƙaƙa wanda suke cikin baƙin ciki da damuwa, yi wa mutum sutura, taimakonsa, tsarkake aiki don Allah, dogaro ga Allah, son Allah da manzansa, Tsoron Allah, fatan rahamar Allah, tuba zuwa ga Allah, haƙuri akan hukuncin Allah, godiya ga ni'ima Allah, yawan karatun Qur'ani, addu'a, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, jihadin ɗaukaka addinin Allah ga munafukai da kafirai, sada zumunta, ba wanda ya hana ka, afuwa ga wanda ya zalunce ka, yin adalci cikin dukkan al'amuran mutum da ya shafi alakarsa da mutane, ciyar da abinci, yaɗa sallama, ƙiyamun laili mutane suna bacci, kira zuwa ga Allah, yin nasiha ga Allah da manzansa da littafin Allah da sauran musulmi gama garin kowa da kowa. Duk waɗannan ayyuka ne da suke kai mutum aljanna.
Na'am.
Da ka fatan mu Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljanna. Duk abin da zai sa mu shiga aljanna, Allah ya kusanto mana da shi mu aikata shi. Duk abin da zai kai mu wuta, Allah ya tsare mu ya hana mu aikatawa. Kamar yadda manzo Allah yake cewa as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin.
To amin malam. Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda malam ya mana bayani a game da abubuwan da aljanna ta ƙunsa, tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za mu rabauta. Sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin sannan a nan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Da abokan aikin da suke tallafawa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.